Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Matar da wani mutum ya mutu a kanta yana tsaka da lalata da ita. Inna lillahi, Allah ya tsare mu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, wannan mata ta fito ta ba da labarin yadda abin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka duk wani musulmi idan ya tsaya ya saurari wannan bidiyon, dole sai imani ya zo masa. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin wannan bawan Allah wanda wannan ibtila'in ya afku a kansa. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakken bidiyon, ku saurara ku ji daga bakin wannan mata wacce wannan al'amarin ya faru a kanta. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Tabbas wannan lamari da ya faru sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin a yanzu haka duk wanda ya tsaya ya kalli wannan bidiyon dole sai ya mamaki. Haka zalika kuma dole ya kamata a ce mutane da yawa su nutsu, su san abin da za su iya, su san abin da za su ringa aikatawa. Domin a halin yanzu mai sauraro, ka san cewa a koda yaushe duk abin da kake yi mutuwa za ta iya zuwa ta ɗauke ka. Shi dai wannan bawan Allah abin da ya faru da shi babu daɗi. Kamar yadda mai sauraro a yanzu haka ga cikakken bidiyon daga bakin wannan mata, domin ku saurara ku ji yadda lamarin ya kasance. Muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Sunana Altine Adila.
Altine Adila. Daga ina?
Daga Rusau, Farin Gada.
Rusau Farin Gada. Me sana'anki?
Ina saida irin yin burkutu glass.
A Rusau kina sayar da giya? Wannan mutum da ya mutu tsakanin ke da shi a cikin ɗakin nan, ina kika san shi?
Ni na san shi a Rusau ɗin.
Shekara nawa yanzu da kika waye shi?
More than 10 years.
Me sunan shi?
Sunday ne, na san sunan shi Sunday.
Sunan shi Sunday. To me ya haɗa ku da shi yau kuma aka same ku a ɗakin hotel kuma garin ta ya dai ba mu sani ba, mun zo mun samu gawa, amma sai mu 'yan sanda muka shiga nan muka samu gawa.
Ni dai ina church sai ya kira ni. Ko already yana zuwa sha, yan customer ne a wurina. Sai ya ce mun yana Fina. Ina church da ya kira ni. Sai na ce mishi I dey church, sai ya ce to, if you close, tell me. Sai na close ɗin, sai na kira na ce I don close. You dey house? Na ce mm. Sai ya ce to, in zo in same shi a Fina. Sai ce ana son je wurin kawana a unguwan Kare. Na riga na kira ta tun jiya zan je. Sai ce a ban zo mana ko kwalba ɗaya zan sha. To shi ne sai na zo ya samu kwalba biyu na sha. To sai ya ce irin mun gama ma kenan, sai ya ce I don clear them. To meaning tafiya kenan, sai ya ce mun wai in pay for room. In ce you pay for room? Eh, a'a. For the first coming kawai pay for room. Sai ya ce a. To shi mun zo mun shiga ɗin. Sai na ce mishi a'a, wai zai yi asarar kuɗin shi. Na ce a'a, ya haƙuri.
Wai me, ban ji abin da kin faɗa ba, wai ya ce?
Wai irin zan sa yi asarar kuɗi na da mun zo na ce mishi a'a, nake mun shiga ka yi haƙuri. Daga haɗuwa yau sai bai zama za zo a yi wani abu. To, we dey drag muna irin no abeg, abeg, irin yana ta ce mun dan Allah. To, haka ne muna kai fa, to yana kai na kenan.
Ya ciki ko bai ciki ba?
A kai bai wani abu nan ba, amma yana kan drive na ce mishi a sai yana kai din sai ya biya. Sai na bi na ji nauyi kawai a jiki.
Na ji mutum shiru.
Amma ya ciki ko bai ciki ba, abin da ke nufin sani.
Eh to, yana ƙoƙari ne, yana ta ƙoƙari, ina ce mishi a'a. To, yana kai na ɗin haka. Yana kai na ɗin sai na ji mutum shiru, na ce a'a. To na ji dai shiru, na ce oga oga, sai na bi na ɗan koma gefe kuma na ga ya kwanta haka shiru. Shi ne sai na bi na tashi.
Yanzu ke kin san iyalansa ko baki sani ba?
A ni na san gidan shi ma har da mata.
To yanzu a yadda kika yi, ke kin san matarsa, kin san shi, sai ki tashi ki boycott ki zo nan hotel ɗin, kin yi adalci a tsakanin ki?
Ban yi adalci ba to, amma ni na ganin mun saba, ya kira ni wani zan sha, wanda ni ban saba wani zai kai haka.
Amma ya ciki ko bai ciki ba?
A'a.
Wannan sa? Yes sir. Sir? Fina Hotel, Fina, Fina. Yana opposite almost in Murumba. In kana zuwa da ina. Okay, to I have asked the boy to call the owner, that's the director, matan ta zo. So ina kan, ina wurin, ni ina wurin. Okay, to shi ke. So yanzu ki gaya mun, shi wannan bawan Allah nan, zai gaya miki ke da kika kashe shi ko ba ke kika kashe shi ba, me za ki ce game da haka?
Oga, ni ko ya ka ce ya riga faru ne, zan ce a'a ba ni ba. Zan ce a'a ba ni ba. To ni dai na san zuciya na. Na san zuciya na.
Amma ke ne kika sa mashi kaya a jiki ko kuma haka dama yake Da ya zo to in ya yi kanki haka da kaya a jiki?
A haka yake.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya faru a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da wannan abin da suka saurara. Haka zalika kuma suna fatan Allah ya ji kansa. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna fatan alkhairi a kai, wasu kuma da yawa suna fatan tsiya a kai. To dai duk dai abin da ya faru musulmi ne, kamar yadda mutane da yawa suka bayyana hakan. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu a kan haka. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu.